Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ainihin wannan ainihin tasha tamu, ko mu ce wannan shafi namu na Facebook na Ammar Abu Okasha. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ainihin ranar ainihin za mu iya cewa Talata, a 2 ga watan Safar shekara ta 1444, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan 8 shekara ta 2000 da ainihin 22, a cikin karatunmu na littafin Talkhis Sifatu Salatun Nabi min at-takbir ila taslimi ka'annaka taraha na Sheikh Muhaddis Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda malami ne wanda ya shahara ɓangaren hadisi da inganta su da ware da ifansu insha Allah. Yan uwa, darasi na ɗaya ya gabata. Yau insha Allah wannan shine darasin mu na biyu a gulguje insha Allah. Yan uwa, a darasi na baya mun fara bayani akan yadda malam yake yi bayani akan mana kallon alƙibla a lokacin da za a yi sallah. Malam kuma ya gaya mana cewa ya ne ya kamata mutum ya kalli alƙibla, da kuma shi kallon alƙibla a cikin sallah menene hukuncinsa. Yau insha Allah za mu shiga bayani na biyu, shine hukumu salatu ila ghairi alka'bati khat'an, ma'ana hukuncin wanda ya yi sallah bai kalli Ka'aba ba, bai kalli alƙibla ba a bisa kuskure. Kana cikin sahara, ka kasa gano wa ina ne alƙibla take saboda baka gane inda rana ta fito ba, ko baka gane ba wata daga ina yake. To a nan gurin sai kai sallah a bisa kuskure, ma'ana ka kalli wani guri wanda ba alƙibla ba, amma fa bisa kuskure ne kai wannan haka. Shine malam ainihin zai mana ainihin bayani. Malam ya ce wa in salla, ana bibin mu ko, ya ce wa in salla ila ghairi alqiblati li ghaimin aw ghairihi ba'da al-ijtihadi wa taharri jazat salatuhu wa la i'adata alayhi. Mala ya ce wa in salla, idan mutum yayi sallah ila ghairi alqiblati, a wani guri wanda yake ba alqibla ba, ya fuskanci ma'ana gusum ko arewa ko yamma, ma'ana bai fuskanci gabas ba, bai kalli alqibla ba, ya ce li ghaimin aw ghairihi, saboda an yi gilgije ya kasa gane ma ina gabas in take, saboda an yi gilgije rana ba ta ganuwa. An gane ko? An yi girgije rana ba ta ganuwa, duhu ne, ma'ana in ma babu duhu to girgijen hadari ya rihe rana ba a gani. Shi kuma a yanzu bai san cewa ina ne gabas ba, ya kasa kuma ainihin ganewa a ina ne ainihin gabas. Malam ya ce au ghairihi, ko makamancin haka. Menene makamancin haka? Kana sahara, an gane ko, ka kasa gane ina ne gabas, ina ne kaza, hili ne na Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba rana ba ta fito ba, kuma ka kasa gane ina ne gabas, kuma za ka yi sallah ka kasa ganewa. To malam ya ce au gairihi, ko makamancinsa, ba'da al-ijtihadi wa taharri. Malam ya ce to bayan yayi ƙoƙarin gano ina ne gabasin take, ba wai kawai ba da an yi girgije baka gane inda gabas ba take, karab kana kawai ka zaɓi gurin da yamma inda ka dan sai toshi ya kyau kai sallah ka. A'a, malam ya ce ba'da al-ijtihadi wa taharri, bayan mutum ya ci ƙoƙarin ya gano ina ne wannan gabasin take, yayi ta ƙoƙari, yayi tayi, yayi tayi, Allah galib bai gane ba, shine ba'da al-ijtihad wa taharri. Mala ya ce jazat salatuhu, sallarsa tayi. An ji abin mala ya ce ko sallarsa tayi, mana kai sallah a bisa kuskure ba gabas ka kalla ba saboda an yi girgije ko kuma ka kasa ganewa, kai ta nema, kai ta ƙoƙarin ka gane ina ne gabas, kai ta ƙoƙari, ƙarshe misali sai ka ga kawai sai ka tsaya akan cewa nan ce gabas, kuma nan ɗin da ka nuna arewa ce, ba gabas ɗin da kai tunanin ita ce ba. Ma'ana na zo ban gane gabas ba, kun gane ko? To sai da ta ƙoƙarin in gane ni a matsayina na mai sallah in gano ina ne wato ainihin gabasin take, sai na ta ƙoƙarin in gano kuma na kasa ganowa. To shine ake tunanin ba'adal ijtihad wa tahari, sai na kuskure misali sai na kalli arewa ainihin ba ma gabas na kalla ba. To malam ya ce jayatu salat, ma'ana sallar tayi, an gane ko? Yace wala i'adat alaihi, babu ramako akan shi, ba sai ya sake sallah ba. Da haka idan ka kalli wani guri wanda ba gabas bisa kuskure, bayan ka ci ƙoƙarin ka gano ina ne gabas din, to ba ka sake sallah daga baya. In ka gano daga baya ba ka sake ba, ba ka tafi to tunda shi arewa ce na kalla bisa kuskure, yanzu bari in sake. Malam ya ce in dai ka cika wannan sharaɗin ba da ijtihad wa tahari, bayan ka ta ƙoƙarin gano wa ina take baka gano ba, sai kai inda kake da ithiqa akan shi, inda kake da yarda, hankalin ka yafi gamsuwa, sai ka kalla kai. To ko da ba gabasin bace, daga baya ba ka sake sakewa, ta yi sallar. Malam ya ce abu na biyar, wa idza ja'ahu man yasiqu bihi, idan wanda ya yarda da shi ya zo mishi, kana cikin sallah a lokacin bayan kana kan kuskure, sai wani wanda ka yarda da shi cewa ba zai sa ka kalli gurin da bai dace ba, man yathiqu bihi, wanda ya yarda da shi, wa huwa yusalli, shi kuma yana cikin sallah bisa kuskure, sai wani wanda ka yarda da shi ya zo ma magana, fa akhbarahu bi jihatiha, sai ya zo ce maka kaiwa ne na inda kake kallo arewa ce ba gabas ba ce, an gane ko, ga inda gabas take.
Sai ya ce fa alaihi an yubadir ila istiqbaliha, na gare shi ya gaggauta juyawa zuwa ga inda aka ce mishi nan ce gabas. Ma'ana kana cikin sallah, an gane ko, sai wani wanda kayar shi musulmi ne, mumini, ma'ana mai fiqa, mai gaskiya da amana, ba zai maka wargi ba. Ka sa akwai cikin jama'a wanda muke da wargin wasa. To ba irin wannan mutane muke da wargi da su ba, wanda kake da fiqa akan shi, babu wargin wasa, babu komai. Kana cikin sallar sai ya ce maka, "Wane, kash, ba fa nan bace gabas, nan ne gabas." An gane ko? Shine ba ma an gane ko? Falyubadira, ya ce fa alai an yubadira ila istiqbaliha, na gare shi ya gaggauta zuwa juya zuwa kallon gabas din. An gane ko? Kawai kana cikin sallar, misali, a ina nufin in na yi tsaye ina ga kamera ba za ta ɗauko ba. Kana cikin sallah a tsaye haka, misali a tsaye ina kallon nan, misali nan ne ni a ɗauka ne gabas ce. To wani sai zo ce mini, "Malam, ba nan bace gabas, nan ce gabas." To ina cikin sallah haka, Allahu akbar, kai da kawai sai in gaggauta juyawa haka in zo in kallon nan, tunda nan ne gabas. An gane? Ina kallon nan ina sallah, misali ina sallah, sai wani zo ce mini, "Nan inda kake kallo, Ammar, ba nan bace gabas, ga inda gabas take." To kawai sai in yi gaggawa haka, ina cikin sallah haka ko, kawai juyowa zai haka, sai in kalli gabas inda take haka. An fahimta? Malam ya ce wa salatuhu sahiha, kuma sallar shi tayi. Ka fara misali nan ba gabas bace, na yi ta ƙoƙarin gano ba ban gano ba, sai na tunanin nan ce gabas, sai na fara sallah ta haka. Wani ya ce mani, "Ba nan ba ne, nan ce," sai na juya. To wannan juyawa da na yi bai bata min sallah, sallah ta tayi, ta zama ingantaccen sallah, sallah ta bata ɓaci ba. An gane abin da malam ke nufi? Na'am. Malam ce alqiyam, sai nan tsayuwa. Wayajibu, zai bayani akan tsayuwa kenan yanzu. Malam ya ce wayajibu, ma'ana ya shiga wani fanni na biyu ne. Ina ga ƴan uwa ko mu bi abu a hankali, iske ba za mu iya tsaya a nan ba. A nan gaba sai mu bayani akan alqiyam din, tsayuwa a sallah. Alqiyam, tsayuwa a sallah, saboda yana da muhimmanci, kuma bayanai ne suna da tsawo ƙwarai da gaske, kuma suna da muhimmanci kowane guri da muka zo mu dalla dalla. Da haka za mu dakata nan gurin. Abin da muka yi, Allah ba mu lada, kuskuren da muka, Allah ya fi mana insha Allah. Ɗan uwa, mu gama darasi na gaba insha Allah. Kuma wannan bidiyo, ɗan uwa, kai ƙoƙarin yaɗa shi zuwa ga ƴan uwa domin su amfana, su fa'idantu, mu yi tare a cikin lada insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.